Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da mai tai kama, jama'a, ina muka dosa, me muke nema? Wato akwai wani case mai matuƙar tada hankali wanda Ordinary Ahmed, shugaban Brekete Family, ya gabatar jiya, wanda ake tuhumar wani malamin Islamiyya da lalata yara maza ƙanana, luwaɗi da su, yara ɗai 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 har guda tara. Wannan wani irin masifa ne? Ya Allah, dan ƙarfin mulkinka, Allah, ba dan halinmu ba. Ya Allah, mugun ji, mugun gani, muguwar ƙaddara, Allah ka tsare gaba da bayanmu da mu da zuri'anmu, ya rabbal alamin, dan ƙarfin mulkinka. Wallahi iyaye, sai kun ƙara yi da gasken gaske.
Ka fara da shi wanda ya ce shi ba a kai ga yi mishi ba, amma ya kawai kai tsallake da ka gama da shi ka koma ko baya ko tsakiya dai, mu tabbatar da mun saurari yaran. Yara, kada ku kira sunayenku.
Da farko dai na san Malam Nura malamina ne na Islamiyya. To wata rana mun je sallar magariba. Muka je an idar da sallah, shi yake jin sallah a masallacin na angonmu. Da aka idar da sallah sai ya ce na zo na raka shi wani anguwa. Sunan anguwan Gidan Musa Mai Kare. To ana haka ne na ce mai ni zan koma wajen aiki saboda ina aski a ƙasan anguwanmu. Da na ce mai zan koma wajen aiki, sai ya ce in yi haƙuri in zo raka shi, yanzu nan za mu je mu dawo.
Wani aiki kace koya?
Aski nake yi.
Aski, to.
Da ya ce na zo na raka shi yanzu nan za mu dawo, sai na ce to mu je, saboda malami na ne ba na iya wannan ɗin. Sai na ce mu je. Da na je ba mu ƙarasa angon ba, kuma ba mu ƙarasa inda za raka shin ba. Ya samu daidai wani ɗan kwana haka ya tsaya, ni ma ya tsayar da ni. Da ya tsayar da ni sai ya fara manno ni da jikin shi, yana shashafa min jikina, yana shashafa min jikina. Nake tambayan shi me haka yake yi, wai akwai zafi ne? Saboda in yana yin abun yana yi yana haɗawa kamar da mugunta, saboda kamar kan na gane haka. Sai na ce mai me haka yake mun? Sai ya ce akwai zafi ne. Sai na ce eh, akwai zafi mana. Sai ya ce to na yi haƙuri. Sai kamar ya dina. Can daga baya ya sake farawa yana kakkamo ni, yana haɗa ni da jikin shi, ya fara shashafa ni. Sai ya tambaye ni ina jin wani abu? Na ce wani kalan abu? Wai kana jin abu haka kaman sha'awa haka? Sai na ce kai da ba mace ba, me yasa zan ji sha'awanka? Wannan wani kalan tambaya ne? To an yi haka kenan. Na ce mai ya sake ni zan koma gida. Bayan na koma gida sai na je na samu dan uwana, na ce mai ka ji fa abin da wane ya mun, har da tambaya na abu kaza yake yi. Na je na sake samun abokina, saboda duk islamiyan muke, malamin mu ne, kuma yana yawan shigowa anguwa, ya zo ya ja sallah haka, mu zauna tare da shi mu ɗan hira tukunna ya zo ya wuce. Sai shi ma na gaya mai ka ji abin da wane ya mun. Sai ya ce shi ma yana mai, amma shi bai yi tunanin ko wani kalan ya kawo abin a ran shi ko da kalan wannan abin ba.
A ranan da ya maka wannan abin ne ka gaya ma shi dan uwan naka?
Eh, a ranar na gaya ma dan uwana kuma na gaya ma abokina.
Na'am.
Da na gaya mai sai ya ce shi ma yana mai, yana kama mai hannu haka, yana mammatse shi, amma shi ma bai gaya mun ba sai yanzu nan tukunna yake gaya mun abin da yake mai. Sai ce mai to shikenan. Sai ni ma na zo na manta da magana. Da na je gida ban gaya ma babanmu ba, ban gaya ma kuma mamanmu ba. Bayan na koma gida kenan, an yi haka kusan da sati 2 ne ko 3 zuwa dai wata ɗaya haka. Sai kuma maganan ta zo ta fito, da aka zo aka kama shi da abin da yake yi. Sai babanmu ya zo ya kira mu ni da ɗan uwana, yake tambayan mu cewa wannan malamin muna kamar muna kusanci da shi sosai, a gashi abin da aka ce yana yi, ya taɓa muku? Sai da ya fara tambayan ɗan uwana saboda sun fi kusanci da shi haka sosai, sai ya nuna kamar bai san maganan ba. Sai ni da ya tambaye ni sai na gaya mai gaskiyan iya abin da ni ya mun. Sai ya ce to na fita, saboda a cikin mota dama ya samu daga ni sai shi.
A cikin mota yake maka?
A'a, a cikin mota babanmu ya tambaye ni. Shi wannan iya abin da malamin ya mun akan kwana ne, ya riƙe ne ya shashafa min jikina, yake tambaya na ina jin abu kamar sha'awa haka. Shi ya ce mai ai shi ba mace ba ne, me yasa zan ji? So daga nan ne muka rabu da shi kawai.
Ya ce mene?
Cewa yayi mu yi haƙuri zai sa shi ya bar gari.
A gaban ku yake gaya muku?
A gabanmu ya faɗa. To ni na ma ɗauka da gaske ne tunda ban ga dalilin da zai sa ya mana ƙarya ba. To sai Hajiya Mama Hani ita ke cewa Hajiya kai fake da wannan magana, magana ma banza ce. Ya za a yi suna nan suna neman kuɗi shi da yaron shi a ce zai bar gari?
Wai ina zuwa, da kuka je wani ƙara kuka kai?
Da muka je muka same shi muka ce Mun zo maganar ɗanka ne.
Dan Matsa da shi kusa da
Mun zo ne mun kawo ƙarar ɗanka saboda mun kama shi da laifi, duk da dai yaranmu ne suka ce ga abin da yake masu. Ka kira shi ya zo. Saboda ba mu same shi a gidan ba, shi ma kan shi baban ba mu same shi ba, kiran shi akai ya dawo. To da ya dawo sai ya kira ɗan nashi ya zo. To kafin ɗan nashi ya zo ne sai muke ce mashi ga abin da ɗana shi ya fara kawo magana. A gidana aka fara yin asalin magana. Muna zaune an kama kusan wani kes similar to kan makamancin wannan ɗin. An kama wani yaro har an ma dake shi. To ganin yana shigowa ta layin wuraren mu kuma ana ganin shi da 'ya'ya nan, sai aka ci aka riko shi aka zo da shi.
Wancan an kama shi da luwaɗi ne da 'ya'yan mutane.
Eh, sai aka riko shi aka zo da shi nan layin namu. Aka ɗauko 'ya'yanmu aka masu tambayoyi ko akwai wanda yake ma abu makamancin haka. To sai aka ce babu, amma dai ya ɗan yi nuna alama da baki da magana, kuma duk ba wanda ya kula shi ma. To shikenan, sai an gama wannan kes ɗin a waje, an shigo gida, sai nike ce ma yaro na, to wa'annan abubuwan da suke faruwa ba abubuwa ne masu kyau ko masu daɗi ba. In akwai wasu sauran attack ɗin ma da ake masu ko akwai sauran abubuwa, gara tun yanzu su buɗe baki su gaya mana saboda mu ɗau mataki kafin abu ya ɓaci. Sai yaro na ya ce to akwai shi Nura. Nura yana kama shi ya rungumo shi, ya Shashafa shi, ya haɗa hannuwansa haka, ya tsotsi babban yatsan shi, ya ce shi ma ya tsotsi na Nuran, shi kuma ya ce shi ba zai tsotsa ba.
yana shashafa shi.
Har yake cewa sai ya rungumo su, har yana cewa ummi an fitin shi ma duk wari, shi baya son irin wannan abun.
Shi wari.
Eh, sai ya ce to kai tun da ya maka me yasa baka zo ka faɗa ba? Sai ce to ai ya ma ba zuwa ya saurare shi, saboda ranan ma da suke zaune sai ya shiru bai karasa magana ba. To dama da yake dare yayi, muna ɗakin makwabciyata Mama Asad, duk muna cikin gida ɗaya ne da wata Mama Asad tana nan ita ma. To shine sai na ce to mu tafi mu je mu kwanta. To har mun fito sai na ce ana in fa ka san akwai sauran in fa ka san akwai sauran magana, gara ka faɗa gaba ɗaya a yi ta ta ƙare, dan ban san ana zuwa ana tashin tashin ana tada zance.
To magana ka faɗi.
Kuma ka san dai gaskiya ba za ta tabbata tana ɓoyewa ba. Kai ka san ko laifi ka mini ka yi ƙarya, zan zo in gane daga baya. To kawai ka fito fili ka faɗa. Sai ce eh, gaskiyar magana shi abin da ya shafe shi ya ƙare, amma akwai abokin shi wani da suke zaune ranan da malamin ya aika a kira shi. Sai yake cewa shi ba zai je ba. Da ya kira yaro na kenan, sai yaro na ce shi ba zai je ba. Sai abokin nashi yake cewa me yasa malamin zai kira ka kuma ka ce ba za ka je ba? Ya ce to me yasa zai je? Sai ya riƙa runguman shi, yana shafe shafe, yana tsotsan mashi yatsu, yana mammatse mashi kafafuwa, shi baya son irin wannan abu, ga kuma an fiɗin shi ma sai wari suke yi, to shi ba zai je ba. Sai ce to ai kai naka wasa ne, in dai iya wannan abun yake maka, ai kai baya ma komi, ni kaji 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 abun da yake mini. Yana mashi duk wa'annan abubuwan, kuma sannan yana cire mashi wando ya kwantar da shi ya kai shi ɗaki ya mashi duk dai abubuwan da ake yi, duk ya gama shi. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace shi din kuma shine baka taba gaya min ba wannan magana, kuma kuka yi shiru, shi ma bai gaya maman shi ba ko ya faɗa? Yace a'a, bai ji gaya maman shi ba, wai yana tsoro saboda sun ce za su mutu. Nace
Ya ce musu in suka faɗi za su mutu.
Na ce to, na ɗauki akwai waya hannuna, na duba na ga 12 saura Na dare.
Na dare.
Sai na koma ɗakin side ɗin su Mama Asad, na ƙwanƙwasa musu ƙofa, suka ƙara buɗewa. Na ce Eh, na ce to ki kira mijinki, dan ni gaskiya ban ga ta bacci ba, saboda wannan maganar da na ji yanzu ta yi nauyi, ta girme ni, ba kuma zan iya bacci ma akan ta ba.
Dan ba ki ga ta bacci ba gaskiya.
In za ku iya raka ni wurin gidan su Maman Hanif, in je in gaya musu, in je in faɗi abin da ke faruwa, saboda ni duk wanda ya ji haka akan yaro na ko ƙannena, saboda mun taso ne, ni na reni ƙannena su tara, ni ce babba gidanmu, ba uwa ba uba. Duk wanda ya ji haka bai zo ya gaya min ba, ba zan taɓa yafe mashi ba.
Maƙiyinki ne ma.
Dan ya ci amana ta. Don haka ni ma yanzu ba zan iya bacci ba tare da na gaya musu ba, sai dai in na gaya musu in ba su ɗauka serious ba, ni dai na fita hakkin su na maƙwabtaka, duk da ban ma san waye dan ba waye wa, duk ban san su ba.
In ba su ɗau San su ba.
Saboda ni kwata kwata yanzu ne na wata na 7 a unguwar da na yi. Shi kan shi Nuran ban taba ganin shi ba sai washe garin ranar da abin ya faru. Ban taba ko a hanya ma ban taba haɗuwa da shi ba, da yake ba fita ma na cika yi ba. To sai baba sai ya ce eh gaskiya ne, bari su raka mu, za su raka ni shi da matar shi. Suka fito shi da matar shi, muka je muka kwankwasa, baban mijin Hajiya ya fito ya ce wane ne? Sai shi baban wancan yaron, baban makwabci na din, sai ya ce su ne sun zo ne suna son ganin su. Ya ce lafiya? Ya ce lafiya, da ni ne da matana kuma da makwabciyanmu. Sai suka ce to mu shigo. Sai mu ya buɗe mana, sai muka shiga, aka zazzauna ta do matan shi, muka ce Hajiya kinji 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 labari ba dai daɗin ji, amma duka magana dai ce ta yara. Sai dai abin da na sani, ko ni a matsayina na uwa wannan yaron ba zan iya zama in shirya wannan magana kan ƙarya ga wani ba. Dukkan su So na da in ji daɗin duniya ko in ji wahalarta, ba zan iya tsara wannan maganan bisa ƙarya ba. To maganan ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwan yaro ya zauna ya tsara ta a dukkan misali a ce ƙarya take. Don haka ki tambayi yaron ki in Allah ya kai mu gari da safe, ni dai na fita haƙƙin ki. Da nan suka raka mu har muka je muka shiga gidanmu muka rufe, dama mu muka ma buɗe shi da makulli da ake hange. Muka sake rufewa muka shiga. Can kuma sai ga su security ɗin gidan ya buɗe musu sun ƙara shigowa. Hajiya ya lafiya? Suka cikin tashin hankali sai kuka ma take. Ta ce sun koma sun tadda yaro ma hayaniyan magana da waye waye ta tada shi. So sun tadda shi already ya riga ya tashi, kuma suka tambaye shi ya tabbatar da abin da ake faɗa. Hakan ne. Ba wani haufi. Inda suke cewa to yanzu wani mataki za a ɗauka? Sai na ce masu to shi dai wannan malamin tunda malami ne kuma kamar yayi ƙaurin suna, duk da dai ni dai yanzu na zo unguwan nan, amma tunda dai na zo ina ɗan jin Malam Nura Islamiya kaza kaza, dan har yara na ma sun ɗan fara bin yaran zuwa Islamiya. Legally dai ni ban sa su Islamiya ba, amma.